أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa zamanmu na takwas kenan wannan domin ci gaba da darasinmu na littafinmu na Duniyar Electronic da Hausa. A darasin da ya gabata mun yi magana akan ina ga solder wire, ma'ana na dalma kenan muka tsaya. Yanzu kuma za mu tashi akan basic tools for EE engineers, الأدوات الأساسية لمهندسي إلكترونيات, kayan aiki na ainihi wanda ya kamata injiniya ya mallaka. Idan ba manta ba, a baya mun faɗi wasu kayayyaki wanda muka ce mai son electronic ya mallake su, mai so, wanda yake son electronic yana kwaɗayinsa. Amma na yanzu fa, wanda yake so ya zama injiniya. In dai kana so ka zama injiniya, menene injiniya? Wanda ya yi karatun abin da ya shafi a irin wannan ilimin, ko na gyare-gyare ne ko na haɗe-haɗe da kunce-kuncen, kuma ta hanyar da ya dace, ya zama professional, aka ba shi certificate wanda zai yi a ce masa injiniya. To ya kamata a ce a injiniyan kar ka zama irin da injiniya kuma na dada haka ko na gargajiya. Za ka samu da yawa wani injiniya ne yana gyaran kwamfuta, gyaran waya, gyaran rediyo, gyaran TV, amma soldering iron mai kyau babu a wajensa, sai dai ya ɗauki macaccen soldering iron ya sa a cikin murhu, in yayi zafi zai ɗaura kayanka. Bai da multimeter mai kyau, bai da la digital wala analog, bai sai kaga kawai dai wata ran a garin gyara kayanka sai a sake bata ma. To muna so ne ka zama injiniya professional wanda ana kawo maka kaya, cajin da wani mai gyaran gargajiya zai yi caji mutum 500, kai zaka caji mutum 1000. Hakan ma kuma yana sa maka albarka. Me yasa? Saboda yanayin yadda ka ɗauki aikin naka. Domin duk wane kowane irin aiki mai shi, shi zai karrama kayansa, shi zai girmama shi, zai sa kuma mutane su respect ɗin aikin naka. To ba za a taɓa ganin darajar aikinka ba sai kai ma ka karrama aikin naka, musamman ta wajen samun irin wayannan tools ɗin a wajenka. To daga cikin wannan kayan da nake gani yanzu a matsayina ba na mai gyara ba, amma na mallake su, ina aiki da shi idan aiki ya tashi. To min babi aula wanda ya ɗauki gyara sana'ansa ya zama ya mallake su, domin za su sauwaka ma al'amura da yawa. Na farko, mutum ya zama yana da DC to AC inverter, da Larabci العاكسة للتيار المستمر إلى المتناوب. Inverter da muka sani haka, za ka ɗaura kan batir na mota ko batir ɗin Keke NAPEP ko ma batir ɗin mai, inda ya samu 12 volt zai converting ɗin wannan 12 volt na DC ɗin ya mayar ma AC. Ka sa dukkan kayan wutan ka yi amfani da shi, musamman a lokaci na yanzu ba mu da wuta mai kyau, sannan ka ce za ka kunna janareto ka yi aiki da shi, kuɗin mai kaɗai ya ishe ka. To amma kana da inverter, musamman kana da wani panel naka na solar yana yi maka cajin batirin, an kawo gyara kawai sai dai ka ci gaba da yi, za ka yi testing, za ka sa soldering iron naka, duk baka da matsala. To ya zama DC to AC inverter, ya zama mutum ya mai gyaran kirki ya mallake sa. Abu na biyu, soldering iron, alkawiya kenan da Larabci, da Hausa wukan walda. Wannan kam dama babu makawa, dole inda kana gyara sai ka mallake shi. Abu na uku, solder remover ko kuma o wick, solder wick ko solder remover, wanda da Larabci مزيل القصدير, da Hausa fa lagwanin dalma. Wato duk lokacin da ka zo ka sa soldering iron a jikin wani abu, kana so ka cire wani component a jikin board sai ya narke, to galibi dai mu sai dai a ɗauko wani brush haka macece a goge wajen ko a bushe, ana ta shan wahala. Amma akwai abin da Bature yayi yana kiransa solder wick ko solder remover. Kawai za ka ɗaura a wajen, idan ka danna da soldering iron ɗin, shi zai zuki wannan dalman ya ɗaga ba tare da ka tsaya kana bushe-bushe ko kuma ka sa su sukan can ba. Kawai shi kana sawa zai janye abin ya ɗauke. To yana da kyau a matsayinka na professional ya zama ka mallaki wannan abin. Abu na gaba shine tweezers. Menene tweezers da Larabci? Malakit, hanzaki. Mun faɗa a baya irin abin da za ka dinga kama ƙananan component, domin kana amfani da manyan abubuwa, wataran akwai kamar IC haka ko chip chips ƙananan nan, kafafuwa biyu zai iya zuwa ya haɗu da wani ɗan uwansa, ta yadda hakan ma zai iya kawo matsala. To ka samu tweezers set nashi.
Ya zama kana amfani da shi. Na gaba muna da screwdriver set, da Larabci al-majmu'atul mufakkat. Mufak shine screwdriver. To ka samu majmu'an su, wato set nasu, set ɗin screwdriver. Wani mai gyaran sai ka ga ya ɗauki screwdriver 2 point, ya zo ya sa wani screw wanda yake da kan bai kai ma 1 ba, 0 point kaza, ko ya ɗauki mai point kaza ya sa kaza, wato dai yanayin su size ɗin bai zo ɗaya ba, sai ya sa ya yi warning ɗin wannan a screw ɗin, ya ɓata shi, ya wargaza shi. Gobe ta yadda aka zo kunce wannan abun ma, sai an ɓalla wani waje za a iya kuncewa. To a ka'idan Bature, kowane irin screw an masa irin screwdriver da yake kama shi ya kunce shi da size nasa. To in kana da set ɗin ma, misali kamar kala biyu, kala uku, to ya zama duk abin da aka kawo za ka iya kunciya. Wani daidai da allen key wannan bai da shi, za a kawo mara wasu abubuwa wanda shi bai da allen key, sai ya je samu ya yi cinsir ɗin wannan abin nan ɗin, ya kunce, ya ɓata. To wannan duka ya ce a inda akwai a sanin haƙƙi ne, mai shi zai iya kama ka ya ce ka ɓata min abuna, kuma dole ka biya. Abu na gaba muna da suka, shine masasa, mazuƙin dalma, wanda idan aka sa dalma aka sa soldering iron ya narkar da dalman, sai a sa a zuke shi ta yadda aka danna shi zai zuke, kamar yadda za mu ga hotonsa a ƙasa. Abu na gaba, wire cutter, kati'u silk, mayankin waya. Yana nan kamar plier haka, ta yadda za ka yanke waya. Ba a so ka dinga sa baki da haƙori kana ja ka je ka ɓata, a kawai ka ɗauko wire cutter kat kat ka yanke shi. Abu na gaba, wire stripper, mujarridu silk, wato maferin waya. Idan ka zo za ka fere waya, wayan da muke amfani siriri ko ƙanana, yawanci akwai roba a bayansu ko kuma akwai wani fenti da ake musu don a rufe bayan kar su yi touching. To in ka zo fere wannan din, yawanci za mu ɗauko reza muna kankarewa, kaga za ka kankare ƙarfin wayan, musamman in siriri ne, ko kuma a ce ka kawo wuta ka sa ya kona wajen, ko lighter. Wannan duka yana cikin rashin sanin aiki. Amma in kana da stripper, kawai sai ka fere shi ka yi amfani da shi. Abu na gaba, hot gun, musaddisul gira as-sahin, a bindigan gam ɗin ruwa. Akwai inda in ka zo ka haɗa wani abu a jikin board ko ka manna wani abu, kana buƙatan ka sa gam a wajen, irin gam ɗin ruwa. To yana nan akwai bindigan shi da ake sayarwa, bullet nashi ɗin shine gam ɗin. Yana nan kamar piston haka, wanda za mu ga hoton shi a ƙasa. In ka matsa haka, sai wuta ya narkar da gam ɗin, sai ka zuba a wajen ba tare da ka zo ka ɓata kayan mutane ba, sai ka yi gyara mai kyau. Abu na gaba, magnifying glass, nazaratun mukabbara, gilashin ƙara girma. Wata ran zaka ga zaka zo wani board ɗin, wani layi ya tsinke ɗan ƙarami, akwai irin part part ɗin nan a jikin a kan board, wani ma ido baya kallo mai kyau, wani sun wuce ta ƙarƙashin wani component. To ba zai yi ka gane cewa layin nan a tsinke ne, layin nan a ƙone ne ba, sai ka samu magnifying ya girmama maka wajen, sannan za ka iya gane. Wani component ɗin, kamar irin misali a ce a SMD chips haka, to ba za ka iya ganin a lamban da yake jikinsu ba ka gane ka canza, ko kuma hatta an sun ƙone ba za ka iya gane mai kyau ba, sai lokacin da ka ɗauki gilashi nan ka kalla da shi. Haka resistor ƙanana, wanda wata ran za ka iya kallon fentin da yake jikin resistor, wanda ake gane a launin, ake gane darajar resistor da shi, sai ka ga ba za ka gane ba wannan ja ne ko orange ne, baka sani ba, wannan a ruwan faranto ne ko ruwan zinari ne. To in ka ɗauki magnifying nan, sai nuna ma abin dara-dara. Abu na gaba, soldering helping hand, shi kuma musa'idul liham da Larabci, da Hausa hannun walda. Idan za ka walda ƙananan abubuwa, in ka riƙe da hannu sai ka ga wuta yana kona ka, kana sakewa, ko ba zai waldu mai kyau ba, ko kana wahala. Idan ka zo ka sa a jikin wani babban abu, ba zai iya kama ma mai kyau ba. To akwai soldering a helping hand wanda za ka sa ya riƙe ba, sai kai waldan ka mai kyau, musamman ma ga wanda yake son kere-keren wani abu ko yake son haɗe-haɗe. Abu na gaba, LCR meter, LC meter. Shi kuma aikinsa dama kana so ka auna su capacitor, kana so ka kalli kamar a value na transistor na asali, ko kana so ka gane wannan shin diode ne ko transistor ne. Wata ran zaka gan su duka masu kafa uku uku, amma wani diode ne, wani transistor ne. Wata ran kuma zaka ga resistor da inductor duka kuma irin su ɗaya. Ta ya za ka yi ka gane? To kana da LC meter, wannan abu mai sauƙi ne, sai ka sa. Kuma yawanci multimeter ba su da wajen auna capacitance. To shi LC meter dama an yi sa ne don auna inductor da capacitor da Capacitor da resistor. Don haka mai gyaran gaske ya zama ya mallake shi. Abu na gaba, ka mallaki clamp meter. Clamp meter shine wanda yake nuna ma current ba tare da ka tsinka waya ba. A ka'ida an za ka auna current, sai ka yanka waya, sai ka sa mita din a tsakanin a load naka da kuma source naka, sai ya zama mitan in series kenan a jikin abin da za ka auna, sannan zai iya auna ma current. To amma kana da clamp meter, kawai za ka yi haka ne, waya da current yake wucewa a ciki, kawai za ka sa haƙorin wannan mitan, kawai in ya wuce ta cikinsu kawai zai nuna ma. Clamp meter din ma, musamman ma an so samu ne ka samu wanda yake da DC yake da AC, domin auna bangarori biyu duka. Sannan kuma sai hot air workstation. Al hot air workstation da Hausa shine irin wanda masu gyaran waya suke amfani da shi, ko a post office ko a wani waje. Sai ka ga akwai inda wasu kamfanin ƙanana, musamman irin na jikin su waya da kwamfuta, ba za ka iya ɗaura musu soldering iron ba. Wajen ba wajen ɗaura soldering iron ba ne, kuma ƙarfin wutan soldering iron ya wuce ƙarfinsa, sannan wajen ɗan ƙarami ne, sannan kuma baya so ba kai saka ɗaura dalma ba, domin zai yawa ya ɓata wani abu. To wannan mafita shine ana amfani da hot air, sai ka busa masa wannan zafin, sai ka ga kafan component ɗin ya tashi, sai ka ɗaga. In ka zo sa ma, sai ka ɗauko daga ka riƙe da tweezer, ka zo ka ɗaura, sai a ɗan shafa masa fas hakan, an fura sai ya riƙe. To wannan shi ma mai gyaran gaske dole ya zama yana da shi, saɓanin wanda suke amfani da lighter haka su kunna su ba wajen zafi, in za su ɗaga hakan za su sa, ko kuma a yi amfani da kendir. Wannan duka wataran za ka je ka ɓata abin mutum. Shi yasa watan mai gyara ka kawo masa gyara, abin da bai wuce ya gyara maka shi yanzu ya yi kyau ba, zai je janyo maka wani abin da ma ba mamaki ya kona maka wani babban abu, ya tashi a aiki gaba ɗaya. Don haka dole mai gyaran gaske ya zama ya mallaki irin wannan. Shi ma kala-kala ne, akwai babba sosai, akwai mai tsada, akwai mai araha, akwai wanda yake da DC, da DC yake aiki, akwai na AC. Mutum sai ya mallaki gwargwadon sa ya aje. Abu na gaba, variable power supply, masdar juhudin mutagayyir, shine power supply da Hausa ma. Shine misali kana gyara, idan aka kawo waya ko kuma misali kwamfuta, wani sai ka ga akwai kwamfutan da yake bukatan 18 volt 3 amp, wani 19 volt 2 amp ko 3 amp, wani 20 volt, wani ma 5 volt, wani ma 12 volt. To idan ka ce kullum ko na waya ne ko na wani abu ko na TV ne ko na DVD, za ka dinga nemo ba adapter kala-kala ka zo ka ajiye. An ce 3 volt, dole ka nemo 3 volt. In 5 ne, ka nemo 5. In 10 ne, ka nemo 10. To sai ka yi ta tara adapter, wata ran kuma a kawo ma mai 15 point, a kawo ma mai kaza, kullum kana cikin matsala. Amma kana da power supply fa, kawai kai za ka yi regulating din wannan voltage din. Voltage 3 nake so, sai kamar a murɗa ya je kan 3. Voltage 2 nake so, sai ka murɗa. Voltage 1 nake so, sai ka murɗa, kawai kai ne. Sannan akwai na DC, akwai na AC. A irin wannan rashin wutan, so samu ne mutum ya samu duk wayannan abubuwan. Matukar akwai na DC, to ka samu na DC zai fi ma amfani sama da na AC. To shi ma akwai na AC, akwai na DC, sai mutum ya nemi a ƙarami ya aje wanda zai yi gwargwadon aikin da yake. Abu na gaba, soldering paste, ma'ajunul liham, da Hausa muka ce man walda. Shine irin wani mai da za ke shafawa idan za a sa wani abu a jikin waya ko za a daga, sai kaga sun lakaci wani mai sun shafa a wajen, sai su daga ko su daura. To kala biyu ne: akwai wanda ake lika abu da shi, akwai wanda ake tayarwa. Amma yawanci za ka ga masu gyara wanda suke ba professional ba, da mai ɗaya suke amfani, na lika wanda na gyara duk abu ɗaya, da na mannawa. To amma akwai na mannawa, akwai na ɗagawa. To ya zama mutum ba abu ne mai tsada ba, 500, 300, 1000, shi ma ya zama mutum ya mallaki wannan man kala biyu duka ya aje. Abu na gaba, a oscilloscope, rasimul isharat. Oscilloscope shine abin da zai nuna ma wutan NEPA ɗin da ido. Yanzu current da muka faɗa ba kai saka kalle sa da ido ba, voltage ba kai saka kalle sa da ido ba, frequency ba a kallon sa da ido. To idan kana da oscilloscope, in yasa da ido zaka kalle sa, ashe wannan shine wuta din, wannan shine current din, wannan shine tafiyan, wannan shine direction din, duk zai nuna ma. Oscilloscope kenan. To mai gyaran gaske zai bukace su, saboda watan wata rana kana so ka kalli tafiyan wannan din, ko kana so ka kalli ƙarfin abu kaza, to dole kana bukatan oscilloscope. Abu na gaba, function generator. Function generator, da Larabci muwallidul ishara, function generator da Hausa. Shi kuma aikinsa shine shi zai fitar maka da irin wave da kake so ko frequency da kake so. Misali, yanzu ana ce ma wutan NEPA da muke amfani da shi, mun ce 220 volt 50 hertz.
To kai ta ya za ka iya gane 50 hertz nan? To in ya zama 100 fa, in ya zama 1000 fa, in ya zama 30 hertz fa, ta ya zan gane? To function generator shine mafita. Za ka murɗa ka ce ka cire min da 30 in gani, cire min 100 in gani, cire min 500 in gani, duk zai nuna ma a aikace. Sannan kuma zai iya nuna maka a wannan wave wave muka faɗa. Mun ce ma square, mun ce sine, mun ce saw tooth, wannan duka za ka kalle su da idonka dara-dara a aikace. Na gaba, thermometer. Thermometer da Larabci mikiyasul harara, ma'aunin yanayi. Kana buƙata wata ranka za a ce ma abu kaza ɗin nan, ko a kayan wuta sai a ce ba za ka yi amfani da shi ba a lokacin da temperature yana sama da 40, temperature yana sama da 60. In ya kai 60 zai samu matsala, in ya je 70 kaza. To in akwai thermometer kawai a aje, idan har temperature ya kai wani ne zai fara ma. Wani kayan wutan ma zai hooking, wani zai ɗauke, wani zai dinga shiga matsaloli kala-kala, ashe kai baka sani temperature ne. Haka kuma kana da ko soldering iron ma, wani abin nan din za a ce sai temperature ya kai kaza zai iya tayar da shi, wani kuma sai a ce sai temperature ya kai, kar temperature ya kai kaza. Sannan irin su resistor da sauransu, in canji ya samu ce a cikin temperature su ma za su canzu. To wayan nan duka kana so ka gane abin da kake mu'amala da su din, ya yanayin temperature nasu ma yake tukuna. To kana bukatan thermometer. Sannan akwai tachometer, dadu dawaran, shi ma mai gyara yana bukatan sa, ma'aunin juyi. Kamar misali masu gyaran fanka, ko da a cikin laptop ne ko a cikin desktop ne, akwai irin fankan nan da yake juyuwa. To ba mamaki za a iya ce maka iskan da fankan nan ake so ya ba wa wannan injin din sai ya zama misali 1005 ko 2000 revolution per minute, akwai RPM. To ta ya za ka iya ganewa a ce a cikin minti ɗaya ana so farfelan ya wainu so 2000 ko so 3000 ko so 1500, sannan tukun ake so ya fura injin ɗin nan yadda ya dace? Wannan fankan sai ya wainu a cikin minti ɗaya so dubu kaza, sannan zai ba da iska kaza. To ta ya baturensa kuma dama a aune yesa. To kai da aka kawo maka gyara, ta ya za ka gane wannan? Mafita shine tachometer. Idan ka ɗauka, akwai abin da za ka manna a jikin fankan ko a jikin farfelan da yake wannan, sai ka aska masa tachometer, shikenan zai nuna maka ya ce to wannan fa a cikin minti ɗaya so kaza yake juyuwa. Kaga in yayi yawa sai ka rage, idan yayi kaɗan sai ka ƙara. Sannan akwai dB meter ko decibel meter, mikiyasu dauda, shi ma mai gyara yana buƙatar ma'aunin ƙara. Wataran za a iya ce maka misali wannan kayan wutan baya son inda akwai ƙara sosai, ko kuma ƙara in yayi yawa yana kawo masa matsala, ba a son ƙara. Ko kuma wannan abin akwai a distorting da ake faɗa a cikin kayan wuta, wato musamman an yi amfani da transistor da sauransu, yana cire ƙara. To wannan ƙaran yana kawo tashwish a cikin kayan wuta ko a irin su amplifier da sauransu. Ana son muryan ya zama tacecce. To ƙaran ta ya za ka gane ƙaran, ƙarfin ƙaran nan ya kai kaza? Shi ma'aunin ƙara ne. To dole ka saka wannan a mitan ka kunna shi, sai ya faɗa ma eh, ƙaran nan wajen ya kai kaza. Ko kuma a ce wannan abin ana so a ajiye shi a ɗaki wanda ƙaransa bai kai waje kaza ba. Wata ran za a yi ma misali a ce kamar waje kaza da waje kaza, akwai misalai da yawa da ake, amma kana da mitan nan kawai sai ka yi amfani da shi ka gane ƙaran wajen. Wata ran ko misali injin ɗin nan za a ce asalinsa in dai lafiyayye ne, shiru ya kake ji, ƙaran shi ɗin bai wuce a ma'aunin decibel bai wuce kaza ba. Kai kuma da ka zo ka auna ya wuce, za ka san cewa akwai matsala da aka samu kenan. Wata ran za ka sai abu ne ko a online haka, za su iya faɗa ma yanayin ƙaran da yake bayarwa, su nuna ma cewa fa abin silent ne, domin wani baya son abu mai ƙara. To idan ka zo ka auna za ka iya ganin kuma ba haka ba ne, kaga an yi ƙarya kenan ko zambacin aminci. To ya kamata duk wani professional ya zama ya mallaki wannan mitan. Sannan akwai photometer, mikiyasu dauda, ma'aunin haske. Shi kuma misali wani abin za a ce ma baya son haske, wani abin kuma yana son haske. Daga cikin kayan wuta da yawa akwai ko kuma irin misali abin nan resistor mai aiki da haske ɗin nan ko transistor mai aiki da haske, za a ce maka in ya samu haske kaza zai fara aiki, in ya samu kaza zai ɗauke. Wata ran sai ka ga za ka iya haɗa wani abu ka sa shi a cikin ɗaki, kai kana ganin duhu ne wajen, amma har yanzu sai ka ga current yana wucewa. Me ya faru?
akwai haske a wajen wanda kai idonka bai nuna maka haske ba. Wataran kuma kana ganin akwai haske fa, amma kuma abin baya aiki. To za a ce ma sai ya samu haske yanayi kaza tukun current zai wuce ko ya ɗauke. To ka gan kana da wannan ma'aunin hasken, ko kuma wataran LED, za a ce ma wannan LED ɗin haskensa kaza ne, ko kuma bulb haka, ko kuma lamp kowane iri wanda muke amfani da shi. Za a iya kama kala biyu, a ce wannan ₦1,500, wannan ₦1,000. Me bambancin su? Wannan haskensa ɗin ya fi wannan ƙarfi. To ta ya za ka gane? Sai lokacin da ka ɗauko mitan nan. Wata a ganin ido za ka ce duka fa ɗaya ne, amma alal hakika in ka zo ka auna, akwai wanda ya fi wani. To wannan dukan mutum yana so ya zama professional, ya kamata a ce yana da shi. Za mu ga fotunan su a kasa, wanda kafin lokacin theory kuma mu zo mu kalle su a aikace gaba ɗaya. Wayannan abubuwan za mu zo mu nuna aikace insha Allah da yadda ake amfani da su. To a nan kuma, domin kusanto da nesa, sai muka ce instrumentation and important pictures, ma'ana kayan aune-aune, hotuna na kayan aune-aune da kuma hotunan wasu abubuwa masu amfani wanda ya kamata ka kalle su, in baka sani ba ka san su. Na farko da muka yi magana akan inverter, wani ka san bai san inverter ba. To ga inverter. Wannan shine inverter da yake iya cire square wave, wanda muke amfani da shi a gidaje, inda za ka ɗaura ƙananan kayan wuta, ba su AC, su fridge, su manya-manyan printer, ba zai yi wa wannan ba, saboda yanayin wutan wave da yake cirewa ɗin ba sine wave ba ne. To kana da kayan wuta ƙanana, TV ka, receiver ka, dish naka, cajin wayanka, haskaka gidanka, abubuwa da yawa zai maka amfani wannan ƙaramin inverter. Wannan kuma na masu mota, ko a cikin mota kake, yana iya bada 150 watt. Kana so ka yi cajin wayanka a cikin mota, cajin laptop naka a cikin mota da wasu ƙananan abubuwa, sai ka sa inda ake sa sigari, inda ake kunna sigari. In ka sa, shikenan, sai ka sa wayanka ka yi caji ko laptop. Wannan kuma shi babba ne. Wannan ba mamaki ma abin nan ne, a sine wave ne, zai iya ɗaukar abubuwa da yawa. To amma akwai peak to peak voltage da muka faɗa, kar mutum in ya sani. Akwai inverter za ka ga za a ce ma 2000 watt, amma kai kuma za ka ɗauko kayan wuta mai 1000 watt, in ka ɗaura ba zai ba, sai ma danja, ya tsaya ya nuna ma fault. Ko kuma a ce maka wannan inverter 1000 watt, sai ka ɗauko wani abu mai 500 ka ɗaura, ba zai ba. To akwai abin da ake cewa peak to peak voltage ɗin, ko kuma akwai abin da ake cewa a peak voltage kai peak voltage. Lokacin da inverter ka ɗaura masa kaya, misali kunna generator, wata ran kana sa load farko sai ka yayi generator yayi ƙasa kamar zai mutu, sai ya ƙara tashi. To load da ake ɗaura wani abin zai na amfani da, misali a ce ma watt 500 yake ja, amma za a ce tashin fari a cikin second 2 ko 3 zai ja voltage 1200, sannan sai ya sake, sai ya zo 500 ɗin ya tsaya stable. Wani kuma za a ce ma da fari ɗin zai ja voltage 2000, a cikin second 2 sai ya koma kaza. To inverter da za ka saya ɗin, ka tabbatar cewa an faɗa ma cewa shin peak voltage nasa ɗin ya kai watt, ko peak watt nasa, ba voltage ba, shin ya kai irin watt ɗin abin nan naka? Misali mu ɗauka printer ne suke da irin wannan matsala, musamman laser jet. Za a ce ma wannan laser jet ɗin yana cin 500 watt ko 400 ko 600. To amma an ce ma 600, in ka je ka ɗauko inverter mai 2000 watt, amma ba zai ɗauke sau. Me ya faru? To yana da watt, peak watt ɗin nashi ba mamaki ya kai 2005, 3000, amma a cikin wasu second zai sake koma. To inverter da zaka siya ɗin, ka tabbatar cewa yana da peak power ko peak watt wanda a himil naka ko kuma load naka yake buƙata. To wannan dai dole sai wanda yake amfani da kayan wuta yau da kullum ne zai iya bambance su. Amma dai duk in ka je jikin catalog din kayan wuta, yawanci ana rubuta, ko ka samu data sheet nasu, yawanci za ka gani a jiki. Abu na gaba, soldering iron. Soldering iron muna da kala-kala. A nan gefen za ka ga soldering iron ne wanda za ka ɗauko dalman da kansa ɗin, lead ɗin, takwalansa ɗaya, kwarkwara ɗaya ɗin, za ka sa shi a nan, sai ka janyo igiyar nasa, akwai rami ta nan kasa, sai ya zo ya fita, ya fita, ya bi nan, sai ya tsaya nan. To lokacin da ka zo kana danna nan wajen ka, in ka sa wuta, in ka danna nan, sai ya ja dalman ya sa a cikin nan, ya zo bakin, ya zo nan kaɗan, sai ka kana walda ba tare da ka ɗauko dalma ka riƙe a hannunka ba. Kana danna nan, dalman sai ya fita, sai ka yi walda. Kana danna nan. Yawanci ana sayar da wannan kit ne, saboda haka akwai tsada a cikin. Ba mamaki zai zo da wannan sukan, zai zo da su wannan hanzaki din a ciki, zai zo da abubuwansa biyu uku haka, da kuma shi dalman da kansa. Don haka yana da ɗan tsada, ba kowa ne zai siya ba. Wannan ma shi kuma na AC ne, wanda ordinary muka sani, 800, in yayi tsada 1000. Wannan kuma na DC ne, za ka yi amfani da shi a USB. In kana da power bank ma za ka iya amfani da shi, ko kuma a jikin kwamfutan ka za ka sa a jikin USB, zai ɗauki a USB 5 volt ɗin nan, amp ɗaya ma ya ishe shi ko ƙasa da haka. Yana da ƙarfin wuta 8 watt. Za ka walda irin abubuwan wuta dai ƙanana haka, banda manya sosai. Lokacin da wannan tip ɗin nashi ya gaji ko ya ƙone ko ya samu matsala, sai ka saya wani, sai ka kunce nan kasa. Wannan kuma yana cire wajen 60 watt, saboda haka wannan 8 watt ne kacal. Wannan duka nau'i ne na mai soldering iron. Wannan ma soldering iron ne na DC, sai dai shi ma yana da ɗan tsada kaɗan. Zaka kawo batir ɗin mota ko na keke NAPEP, kowane iri, 12 volt. In ka ɗaura nan negative da positive, sai ya fara yi ma, sai ya cire wuta, ka yi aiki da shi a nan 40 watt ko kuma 50, wani kuma 60, gwargwadon girmansa. Nan ma kit ne na electronic a soldering iron, amma yana amfani ne da gas, butane gas. Butane gas shine irin gas ɗin dafa tuwo. Za ka yi refilling nashi kamar yadda ake wa lighter. Akwai ƙarƙashinsa nan wajen, sai ka danna gwangwanin gas ɗin ka sa, sai ka cika shi, sai ka kyarta masa ashana ko lighter. In ya kama nan za ka bar shi, lokacin da ya fara ja shi kenan, sai ka ɗan rage shi ka yi amfani da shi. Yana da kai daban-daban, ga sunan kala-kala gwargwadon waldan da kake yi. Ga kuma mai na fas ɗin nan, ga abin ajiye shi, ga hanzaki guda biyu, ga inda za ka sa shi, gidan shi kenan. Wayannan kit ɗin duka, ga kuma dalma, duk dai za a haɗa a sayar ma shi. Dan haka shi ma yana ɗan tsada. Wannan ma na DC ne wanda bai kai wannan girma ba, shi ma za ka sa kan batir direct ka yi amfani da shi. Wannan duka nau'i ne na soldering iron. Sannan ga solder remover wick da muka faɗa, ko solder remover ko solder wick, malagwanin solder. Za ka kama bakin nan kamar yadda kake gani a nan, sai ka ɗaura akan kamfanin da kake so ka cire, sai ka danna mar soldering iron a kai. Lokacin da dalman yana narkewa, wannan wayan sai ya zuƙe shi automatically, kawai kamar lagon yake yadda yake jan kalanzir, sai ya ja shi ya sa cikinsa, sai ka ɗaga. In ka ɗaga inda ka yi amfani da shi ɗin, sai ka ɗan yanke shi da scissors, sai ka sake amfani da inda baka yi amfani da shi ba. Haka haka yau da gobe har zai zo ya kare, sai ka sayi wani. Abu na gaba shine menene? Screwdriver set. Shi kuma ga yadda suke. Wannan duka set in ka je wajen masu sayar da kayan electronic ko kwamfuta ko waya za ka same su. Wannan ma yana nan kamar roban mai haka, saman a rufe. In ka buɗe sai ka ɗauki wannan, wannan a tsakiya yake, sai ka sa gwargwadon size da kake so. Wannan kuma kamar pen haka, biro ne, sai ka sa aljihunka. Wayannan 'ya'yan duk zaka zuba a cikin nan, ka kulle, ka sa aljihunka kamar biro haka. Lokacin da ka buƙaci wannan sai ka cire. Nan kuma a cikin roba suke set ɗin gaba ɗaya. In ka cire, ga inda marikansa, sai ka ɗauki kai ɗaya ka sa ka yi aikinka. Wannan dole mutum ya zama ya mallake su. Wannan suka kuma aikinsa shine lokacin da ka ɗauki dalma, a lokacin da ka narkar da dalma a jikin board kayan wuta, kana so ka cire, sai ka danna na wajen ya shiga ciki, sai ka zo ka ɗaura inda za ka cire kayan wutan. Idan yana narkewa sai ka danna wannan bakin, sai ya zuke sa, sai ka zubar a gefe. Wannan shine suka ɗin. Sannan kuma wire cutter yana nan gashi kala-kala, kawai kamar plier yake, ga mai ƙaramin baki, ga wannan, ga wancan. Dukan ka zo yanke waya ba tare da wahala ba, kawai kat za ka yanke shi. Shine amfaninsa. Ko ba waya ba, ko wani abu ka walda kana so ka rage kafan ko kai wani abu, to za ka yi amfani da shi domin ka rage. Sannan wire stripper shi ma gashi nan yadda za ka fere waya. An ka sa wayan kana dannawa zai fere shi, ya cire maka fatan ko ya kankare maka jikin. Gashi nau'i kala daban-daban. Wannan yana da size size ne, in dai wayan ƙarami ne ka sa a nan, in mai bin sa ne ka sa a nan, haka nan ma haka. Wannan kuma wani nau'i ne daban, wire stripper. Sannan hot gun glue shine muka ce bindigan a gam. Idan ga bullet ɗin, wayannan su ne bullet ɗin, roba ne, gam ne amma daskararre. Sai ka sa a cikin nan, ya zo ya zo ya zo kan nan, sai ka ɗauki wayan nan ka sa a wuta, sai ka ga bayan wani lokaci kana danna nan wajen kamar bindiga, bullet ɗin shine gam, sai dinga fita ta nan, sai ka zuba kan board. Gashi nan iri inda baka so ya yi touching ko ka manna wani abu ko za ka ɗaura wani abu, duk ana amfani da shi. Musamman mutum yana construction haka, yana haɗe-haɗe, dole ya buƙaci wannan. Ga magnify shi kuma inda yake, gashi nan wani yana da wuta a jiki, in ka danna nan zai kunna ma wuta, ko da daddare ne zaka kalli abin da kake so. Kaga news a rubuce a nan wajen, to news din kamar wannan rubutun dan ƙarami ne, amma da aka sa magnify sai zama babba. Nan ma gashi nan rubutu kanana, in ka zo ka sa sai kalle sa babba. Nan ma gashi nan mai gyara ya riƙe domin ya cire wani abu ko wani abu ƙarami da ya gani. To dole kana bukatan magnifying glass. Abu na gaba, soldering helping hand. Shi.
Shi kuma gashi nan za ka yi waldan ƙananan abubuwa. Ga wannan board ɗin, yanzu kana so ka sa wani transistor a jiki ko resistor. Idan ka rike da hannu ba za ka iya walda shi mai kyau ba, kuma wuta zai kona ka. To sai ka ɗauko helping hand ka saka ya rike maka su gamgam. Nan kuma wuta ne, sai ka kunna wutan ka kalla ko cikin dare, sai ka yi aikinka. Gwargwadon yadda aka kera shi, gwargwadon tsadansa. Yanzu wannan yana da wuta, amma wannan ya fi sa tsada saboda akwai magnify a sama, ya zai girmama ma abin. Wannan ma yana da shi, sannan yana da wuta. In ka kalla ta sama zaka ga abin manya-manya, ga hannun rikewan, ga wajen ajiye ƙananan component naka, resistor ka, wani abu, ga wajen sa a soldering iron, ga marikan kuma yana da wuta. Wannan kuma kamar na gargajiya kawai, marika guda biyu ne, ba komai. Kaga wannan ya fi sauki, sai wannan, sai wannan. To mutum zai iya samun kowanne wanda ya masa. Sannan ga digital and analog multimeter. Kaga analog multimeter irin na da wanda yake tafiya kamar sikeli yana nunawa, ga kuma digital multimeter. Dole mutum in so samu ne kala biyu duka ya zama kana da shi, saboda wataran zaka ga aikin da manual yake yi digital baya yi, wataran aikin da digital yake yi manual baya yi. LCR meter gashi nan. L din ma'anansa inductor ne, C ma capacitor, R kuma resistor. Don haka ake cewa LCR meter ko LC meter. Yana auna resistor da capacitor da inductor ne kadai, baya auna su voltage da sauransu, amma yana da tsada. Saboda menene? Abu ne na professional. To mutum sai mallaki kala ɗaya wanda zai amfani da shi mafi sauki. Sannan ga clamp meter. Clamp meter shi kuma kamar yadda muka faɗa, an zaka auna current, waya ɗaya kake bukata kawai zai shiga cikin clamp meter ɗin. Ka danna nan wajen, bakin zai budu. Gashi nan, ka danna nan, nan ma ka danna nan, bakin zai budu. Sai ka sa waya a tsakanin, sai ya nuna ma, ya ce wannan fa amp kaza ne, current kaza ne yake wucewa. Amma idan ka sa waya biyu duka ko uku duka, da neutral da wannan, ba zai auna ba. Shine anan aka sama no, ba a auna shi haka. Nan kuma yes, waya ɗaya ake bukata ka sa a cikinsu sai ka auna. Wannan yana da ba mamaki AC kadai ne, wannan akwai DC da AC. Clamp meter yana da tsada, musamman kuma wanda yake da AC da DC, kuma yana auna range da yawa. Gwargwadon abin da yake auna na range da yawa, gwargwadon tsadansa. Sannan muna da wayannan abubuwa guda uku: ammeter, volt meter, ohm meter. To volt meter shi voltage kadai yake aunawa, kuma analog ne. Ammeter kai, amp kadai yake auna, ga tambarinsa na A. Volt meter kuma volt kadai yake auna, voltage. Ohm meter kuma ohm kadai yake aunawa. To da haka ake ta shan wahala. Yanzu an riga an samu technology conversion da ake fada ko conversion. Bature ya hada abubuwa da yawa waje ɗaya. Abin da da zaka saya wannan mitan kowanne zaka saya 5,000 biyar biyar, to yanzu an hada uku duka, har an yi ƙari, kuma duk bai kai 5,000 ba, kuma zaka zo ka siye su. Wato duniya ya ci gaba. To wayannan su ukun su ake hadawa yanzu waje ɗaya, sai a sa musu suna avometer. A ɗin nan ma'anansa A, nan B, avo mita da ake faɗa ɗin, ma'ana mita ne wanda yake auna amp da volt da kuma menene da ohm. To duka wayannan Allah yadda za mu zo mu kalli aikin su da daddaya. Duk da yanzu a jikin multimeter, yanzu mu duba na ƙasa, hatta galvanometer. Galvanometer shi kuma gashi nan, bambancin su da ammeter. Ammeter zaka ga an sa masa A, voltmeter an sa B, ohm meter an sa tambarin ohm, galvanometer kuma zaka ga an sa G. Idan ka ga G, kar ka ɗauka wani abu ne, galvanometer ake nufi. Shi kuma yana auna current ɗan kaɗan sosai, amma bai kai na ammeter ba. Sannan kuma yana nuna ma direction na current. Idan current yana wucewa ta nan, shi ma zai dinga wucewa haka. Idan current ɗin ta haka ne, shi ma zai nuna direction na current. Amma ammeter ba, kawai zai nuna ma amp ɗin ne kadai, banda direction. To a nan gashi gaba ɗaya mun haɗa masu galvanometer versus ammeter versus voltmeter. Ga sunan su uku duka da tambarin su. Sannan digital caliper da muka faɗa, wannan shine digital caliper. Akwai na ƙarfe da ake amfani da shi, asali abu ne na mechanical, mechanical suna amfani da shi, amma kai da kanka a matsayinka na mai gyara dole ka buƙace shi, domin wata ran za ka kama wani abu kamar waya da muka yi magana a baya, za a ce ma milimita kaza ake bukata. A wannan abin ana so ne kar ya wuce milimita kaza ko kar ya wuce sentimita kaza. Wani abin kuma yana da fuji, ya za ka yi ka auna? To wannan shine mafita. Kaga wannan nan wajen ana auna depth measuring plate. Idan ka sa shi a wani rami, sai ya faɗa maka wannan ramin fa nisansa milimita kaza ne ko ma'auni kaza. Yana amfani da santimita da milimita. Idan kuma za ka auna external abu na waje, wajen abu, sai ka sa wannan haƙorin external jaws, zai auna ma bayan abu. Idan kuma internal, cikin abu za ka auna, za ka sa nan wajen Kaga za ka iya murɗa nan ka dinga adjusting ɗin nan. Kuma nan za ka iya zero, kamar yadda shi zero, nan on da off, nan kuma za ka zaɓi millimeter ko kuma inch. Ga sunan abubuwan duka. Yana da batir na agogo a nan wajen, in ya mutu za ka canza. To wannan dole in ka yi professional ne za ka buƙace shi. Abu na gaba, electric scale. Electric scale kuma aikinsa shine wataran za a iya kawo maka wani abu ko ka saya a ce wannan abin gram kaza ne, musamman mu da muke mu'amala da irin batir lithium ion mai 18650 nan. Gram nashi idan yayi yawa shine original, idan gram din yayi kaɗan kuma local ne. To ta ya za ka yi ka auna? Ba za ka iya auna su da sikeli irin na auna Ajaokuta ko wani abu ba, saboda wancan suna ta'amuli ne da kilo ko kuma lb da sauransu. Amma wannan fa yana amfani da gram. Gram din ma za ce ma har 0.01 gram zai fara irga. Duk ƙarancin abu in ka daura zai iya nuna ma nauyin. Yawa yanzu gashi an daura a caja a nan, ga wannan kuma 18650 batir. To gwargwadon nauyin, bature zai ce ma to mu kamfanin mu namu dole ne ya kai gram kaza, kuma wannan gram din shine nauyin abin. To dole kai a matsayinka na mai gyara ko a matsayinka na professional kana bukatan irin wannan scaling, wanda muka zo practical za mu zo mu nuna aikin nasu a aikace. Sannan sai non-contact voltage tester. Non-contact voltage tester shine in kana so ka gane voltage din wuta, musamman na AC a jikin wannan, ba sai ka buɗe socket din zaka taba da multimeter ba. Kawai in ka kawo kusa da shi zai kunna ma wuta. Wani ma yana alarm titi, ya nuna ma nan wajen akwai wuta. Ko kuma igiyan nan da yake jikin gini, musamman ma irin conduit wiring da ake faɗa wanda ake ɓoye shi a cikin gini. To nan wajen akwai wuta ko babu, ya tsinke ko bai tsinke ba, sai ka ɗauko wannan tester, kana bin jikin ginin, kana bin kan wannan, inda ya zo baya alarm ko ya ɗauke wutan, mana wajen a yanke ne, sai ka fasa wajen ka gyara. Idan kuma ba a yanke ba ne, ya samu contact, akwai voltage a wajen, to zai dinga kunna ma wutan nan. Shine amfanin sa non contact, ba sai ya taba ba. Wannan ma wani nau'in sa ne. Akwai na DC ma wanda shi ma ba sai ya taba ba zai ma wannan. Sannan muka ce battery tester. Wannan amfanin wannan, idan multimeter ne kana so ka auna batir yana da kyau ko bai da kyau, multimeter ba zai nuna ma ba, sai dai nuna ma voltage. Voltage akwai, amma shin batir ɗin nan zai yi kai aiki da shi, yana da current, multimeter ba zai nuna ma ba. Amma yanzu wannan zai nuna ma akwai inda aka rubuta good, akwai inda aka sa fault, akwai inda aka sa low. Idan wutan da yake wajen ya kunna, ya nuna ma garantin batir din zai ɗauki caji ko ba zai ɗauka ba, yana da kyau ko bai da kyau. To in ka ɗauki wannan ka ɗaura kan batir positive da negative, to sai su kunna ma wuta su faɗa ma yadda yake. Wannan kuma idan kana so yanzu kana da ko wani batir na DC amma ko wani abu na DC baka gane cewa ina ne positive ina ne negative ba, polarity tester. Sai ka zo ka kawo tester nan ka ɗaura a nan, nan kuma sai ka ɗaura yatsa, sai ka ga ya kunna ma wuta ja a nan. To ya nuna ma polarity ya yi kyau kenan, daidai ne. Nan da ka sa ka bakin nan ka tabbatar cewa nan ne positive ne, nan kuma ɗayan kuma negative ne. Amma idan da ka sa yake kawo wuta, to ba daidai ba ne, baka ɗaura kan positive ba. Kaga ba sai kana da multimeter ba za ka iya gane polarity na batir ko na kayan DC ko kuma irin solar da sauransu. Ga kuma hot air station, hot air work station. Shi kuma ga yadda yake, akwai kala kala. Yanzu kamar wannan shi ya fi riba saboda digital ne, zai nuna ma abin nan din. Sannan kuma yana da soldering iron a jikinsa, sannan baya jan wuta sosai kamar wancan. Sannan dai wannan kamar sabon abin nan ne, yana da kai kuma nozzle din gashi na guda uku a nan, guda uku a nan, wajen guda shida, gwargwadon yadda kake buƙatar iska, gwargwadon yadda zaka canza. Kuma ƙarami ne haka zaka yi ajiye shi a ko ina, sabanin wannan ya zama kamar na da ko na gargajiya. To kowanne ma dai mutum ya zama yana da wannan, saboda tayar da component ƙanana a jikin kayan wuta, dole zaka buƙaci workstation. Sannan sai variable power supply. Shi kuma ga yadda yake. Wannan zaka samu a masdar naka na wuta, wani source naka na musamman na DC, sai ka zo ka sa wannan a jiki. Kan ne ake sayarwa haka. Wannan kuma gashi a haɗe ne kawai, amma AC ne. Kai za ka ɗauki wuta ka zo ka jona masa wuta 220 na gida, sai ya cire maka nan. Wayannan su ne, akwai na ƙara amp, akwai na ƙara kuma voltage. Kun ga yanzu anan 30 volt 5 amp. Wani yana cire 5 amp, wani 10, wani 4, wani 3, gwargwadon yadda yake cire amp da yawa, gwargwadon tsadansa. Haka wajen voltage ma. To saboda haka sannan wannan kamar kit ne, yana da suka a jiki, yana da jumper wayan nan crocodile, yana da USB ne, yana da tweezer, sannan yana da wannan, wato wannan shi ma mai gyara, masu gyara Suna amfani da shi musamman kamar gyaran waya, duk da anan ba amfani da shi sosai. Akwai static electricity charge na jikin mutum, wataran shi da kansa yana iya bata kayan wuta. To in ka sa wannan a jikinka, sai ka kama bakin nan ka makala a jikin abin da kake gyarawan, to ba za a wutan da yake jikinka ba zai spark ya je bata kayan wuta irin wanda ba sa bukatan wuta mai ƙarfi, wanda suke lalacewa da wuri ba. To wannan yana da amfani sosai. Nan ma power supply ne wanda yake amfani da DC. Za ka ɗauko DC daga voltage 70 zuwa ƙasa za ka soka a nan. Nan kuma voltage 30 ake soka mar zuwa ƙasa. To sai ya baka ta nan kuma sai ya baka DC ɗin, kai ta ragewa. Daga voltage 70 ɗin za ka iya ragewa har zuwa rabin voltage. Amp kuma za ka dinga karawa. Sannan wannan da yake na zamani ne, yana da upgrade, an yi upgrading nasa, yana da abubuwa da yawa sabanin wayancan. Wannan su ne power supply. Wannan kuma shine soldering paste, abin da ake manna abin nan ga man walda da muka faɗa, gashi nan kala kala. Idan za ka walda wani abu ƙarami, ka dosani kaɗan ka ɗaura a wajen, sai ka ga ya riƙe. Nan kuma shine oscilloscope. Shi ma akwai irin na da, akwai na zamani. Wannan irin na da ne, wannan ya zamanantu, wannan kuma ƙarami an har handheld wanda za ka iya sa aljihu ka je ko ina da shi, yana nan kamar waya. To akalla ko da wannan ne ya zama mutum yana da shi saboda aune-aune. Kun ga yadda wuta yake tafiya, yanayin tafiyan wuta da sauransu, duk oscilloscope zai nuna maka shi. Sannan muna da function generator, gashi nan irin na da, ko kuma ko da yake yanzu ma akwai wannan ma wanda ya fi wannan zamanantaka. Sannan akwai ƙarami wanda kaga wannan mai sauƙi da za ka iya nema ka ajiye shi, bai da screen. Kawai da in ka sa abin, in ka tura wannan ko ka cire jumper nan ka sa a nan, ko ka cire ka sa a nan, sai ka dinga rage yanayin abin da kake so. Ta nan za ka samar voltage 5 a nan na DC ko zuwa voltage 12, sai ma abin da kake so. Wannan shine function generator. Sannan na ƙasa ga thermometer. Thermometer muna da kala-kala. Wannan shine thermometer mafi sauƙi. Idan ka ajiye shi kawai wayan, sannan duk inda yake aje a wajen zai nuna ma temperature wajen. Wannan kuma thermometer ne wanda yake automatically in ka sa jikin batir, jona a jikin wani abu, lokacin da a temperature yayi zafi ko yayi sanyi, zaka seta yadda zai kashe kansa ko ya kunna. Wannan kuma non contact ne, ko kana tsaye a nesa zaka haska a jikin abin da kake so, sai ka danna, sai ya nuna ma temperature wannan abin ko zafinsa a nan. Sannan ga yana da probe ɗin da zaka sa ka auna abu na kusa-kusa. To ya kamata a ce mai gyara yana da irin wannan, domin wata ran zaka buƙaci aunawa. Decibel meter kuma ko dB meter, ga yadda yake. A nan kaga ana auna ƙaran jirgi yana wucewa, a nan kuma ƙaran yanayin waje, a nan kuma gashi nan za a ce ma a ƙara na waje kaza zai iya kai decibel kaza, na waje kaza. Wato dai duka idan kana da shi ko kuma muka zo practical za ka kalli aikinsa. Sannan lux meter. Lux meter gashi nan yadda yake. Shi kuma me yake nuna ma? Ka abin nan yana nuna maka haske. Haske, kana so ka gane hasken abu, nan wajen akwai LDR a wajen. Idan ka mika haske ko ka ajiye a ɗaki ko a wani waje, sai ce ma hasken nan wajen ga yanayinsa kaza ne. Kun ga kala kala, shi ma kala uku, duk za mu zo mu kalle sa aikace. Ga tachometer, shi kuma yadda muka faɗa akwai irin wannan kamar bindiga, za ka danna nan wajen sai ka seta a jikin abin da kake so ka auna. Kun ga haskensa yana amfani da laser. Nan laser zai fita ta nan, sai je jikin wannan farfelan, sai nuna ma gudun wannan abin. Zai ce a cikin minti 1 farfelan nan yana guduwa so kaza. Wannan shine menene tachometer. Sannan kuma ga anemometer. Shi kuma me yake nuna ma? Yadda muka faɗa, anemometer yana nuna ƙarfin abin na haske. Anemometer yana nuna, ko ba mu kawo anemometer ba ne a cikin, yana nuna maka wannan ƙarfin iska, iskan waje. Misali kana so ko irin wind ɗin nan na wanda yake amfani da hasa iska ya ba da wuta, irin kamar na sola, ko kuma koma menene dai wanda kake so ka gane yanayin gudun iska na waje, to kana bukatan anemometer wanda zai nuna ma gudun iskan wajen. In ya kai bukatanka sai ka yi amfani, in bai kai ba fa. Haka akwai gam da ake haɗawa, misali a ce ma A da B, ko akwai gam mai kaza da kaza, idan ya samu iska kaza zai lalace ko zai kama in ya samu iska kaza. To iskan da kake amfani a wajen, wani abin za ka yi a ce ka yi amfani a inda ba iska, to ta yaya za ka gane ƙarfin iskan wajen? Dole sai kana da irin wannan instrumentation ɗin kafin ka gane. To a taƙaice wayannan su ne hotunan abubuwan da za mu iya nunawa.
Wannan kuma basic electrical and electronic symbol, wato tambari ne na abin da ya shafi a kayan wuta, wanda in muka zo insha Allah a darasi na gaba za mu nuna su ko mu faɗe su, sannan mu wuce gaba. Za mu tsaya a nan. Wanda bai subscribing ba, kar ya manta, ka je ka yi subscribing, ka zama dan makaranta, ka yi sharing, ka yi mana like domin a ƙarfafa wannan makarantar, mu ma mu ƙarfafa yanayin yadda za mu dinga yin wasu videos daban a cikin littafin mu. Yanzu mun zo saffa na 50 kenan. Dama littafin yana da saffa 90 in ban manta ba, ko 92. Yanzu mun ci ƙarfin littafin, mun ci rabi kenan, saura rabi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.